A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin wakilin sarki. Ga abin da Shafir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 374, babu wawi, babu da yake magana akan harfin wawi, yake cewa duk wanda ya mafarkin wakilin sarki, lallai haƙiƙa wannan yana nuna cewa wani namiji ne wanda za a riƙa rubuta zunubi a kansa, saboda yawancin wakilan sarki sukan ƙi Allah akan abin da sarki baya da gaskiya in ya haɗo su tsakaninsu da wasu mutane wanda talakawa ne. She ake cewa lallai duk wanda ya yi mafarkin wakilin sarki, mai ƙila wata damuwa ce za ta same shi, wani babban zunubi ne zai samu dalili da irin ayyukan da wakilan sarakuna suke yi tsakaninsu da sauran mutane na zalunci da sauran ƙarece-ƙarece da abubuwa da bai dace ba, amma ban ce daga ba, wasu daga ciki. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.